Yana so ba, bai shigan mata da farin ciki ba, bai shigan mata da sha'awa ba, bai shigan mata da soyayya ba. Yan uwa masu albarka, musamman wannan ango da sauran mazaje yan uwana, yana daga cikin abin da ke sanya mu aure daɗin zama, magidanci ya kiyaye ashakku za'id, wato ya daina yawan zargi a cikin gidan aure. Karka yadda ka sa zargi a zamantakewanka da matarka. Ta fita anguwa bata dawo da wuri ba, sai ka yi zargi. Wani ya neme ta, ka neme ta, ya daɗe tare da ita, Allah bai bashi ba, kai ka aura. Anguwarsu ɗaya ga anguwan iyayenta, ta je anguwan sai ta kai dare sai ta dawo, ranka ya ɓaci don an yi dare, sai ka fara cewa halama kin biya wurin wani ne. Karka yadda da wannan. Mu daina yawan zargin iyalanmu, mu sa gaskiya da aminci tsakaninmu da su, mu yi hukunci da abin da ya bayyana. Duk abin da ba mu gani ba, kar mu yi hukunci da shi, mu daina yawan zargi. Qur'ani yana ce mana ijtanibu kathiran min adh-dhann. Kafin Allah ya faɗi wannan, masu imani ya kira, ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku nisanci da yawa daga cikin zato. Inna ba'd adh-dhanni me ithm. Allah ya ce sashe da yawa daga cikin zato yakan zama laifi, yakan zama ƙwara, yakan zama cuta ga wanda ake mummunan zato. Ya tabbata a cikin magabata an samu wani mutum da yake yawan zargin matarsa. ‘Yan uwa, ku ji da kyau, yana yawan zargin matarsa. A ranar nan, wa kullama kharaja min baitihi, sai ya zamo duk sanda zai fita daga gida, aghlaqahu ala imra'atihi wa auladihi, sai ya kulle gidan, matan na ciki, ƴaƴan na ciki. Wai me yasa kake kulle gida? Ina zargin matata tana zuwa wurin wasu. Sai ya kulle gidan bil qufli, da kwado. Wa ihtafaza li nafsihi bil miftah, sai ya riƙe mai al miftah, wato ya riƙe mukullin, sai ya dawo ya buɗe sannan ya shigo. Su suna ciki kaman awakai, kaman kaji a cikin keji. Wa zata yawmin kharaja min al bait, wata rana mutumin nan ya fita, ba da an aghlaqahu ka'adati, bayan ya kulle ƙofar da gidan kamar yadda ya saba, fashta'alat an-naru fil bait, kawai sai gobara ta kama gidan. Gobara ta kama gidan. Walam tastati al-mar'a wa auladuha al-khuruj, matar da 'ya'yanta sun rasa ta inda za su fita. Walam yastati ahadun ad-dukhul ilayhim, kuma babu wanda ya samu daman shigowa gidan, saboda ƙofa a me? Na'am, ƙofa a rufe. Ƙarshe a hakan jama'a ba wanda ya iya shigowa li inqadhihim, dan ya tsamatar da su, ya sama musu mafita, hatta akalathumun nar, har sai da wuta ta yi mai ta cinye su. Yanzu wannan mummunan zargi da yake ma iyalinsa, me ranar shi a yau? Ya haifar da ɗa mai ido? Ka duba ga abin da ke faru. Wallahi idan mace za ta ha'ince ka, wallahi wallahi in Allah ya sa za ta ha'ince ka, za ta iya, ko ka sani ko ba za ka sani ba. Kawai ka ɗauki gaskiya ka bata, ka ci gaba da addu'a, ka dinga yi mata addu'an Allah ya kare ta, ya kare mata tunaninta, ya kare mata zuciyarta. In ba haka ba, in ka ɗauki irin wannan zargin kasa, sai ka sha mamaki. In wa masu albarka, lallai mu kiyaye zargin iyalanmu, abokan zamanmu ne, a samu aminci tsakaninmu da su a zamantakewa. Dan ta je anguwa ta kai dare, bai kamata a zarge ta ba. In aka tambaye ta, in ta kare kanta shikenan. In za a yi mata fada, a yi mata fada. Amma maganan ko dai ko dai ko dai, ko kuma a dalilin amfani da waya, kila tana cikin amsa kira sai ga ka ka shigo, sai ta aje wayan. Ita kuma kila ta aje ne don ta girmama ka, bai kamata ci gaba da amsa waya ka shigo ba. Sai ka ce ba wani nan, munafuka, ƙarya ne, kina magana da wani ne. Kar ka yadda ka sa ma kanka wannan damuwan, ka bari sai abin da ya bayyana maka. Ka bari sai abin da ya bayyana maka. In ba haka ba, to wata rana za ka ja ma kanka abin da zai sama damuwa har iya rayuwa. Saboda mu kiyaye zarginsu, mu ba su aminci, mu bari mu yi hukunci da abin da ya bayyana mana. Nahnu nahkumu bi-dhawahir wallahu yatawalla as-sara'ir. Mu muna hukunci da zahiri ne, Allah ke jibintan batini. Baka sa abin da ya boyi ba, kai hukunci da abin da ya bayyana.